'Yan uwa, ku yi haƙuri, yau fa hadara ta yi girgiza. Wallahi akwai wani abun kunya da mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan Faila Shehu Ibrahim muka aikata 'yan kwanakin baya. Kwanakin baya da suka wuce akwai wani abun kunya da mu 'yan Faila Shehu Ibrahim, 'yan ɗariƙar Tijjaniya muka aikata. Akwai wani bawan Allah mai suna Musa mai sana'a. Nan ya fito a idon duniya yana cewa dan Shehu Tijjani, dan Shehu Ibrahim, dan Imam Hassan, dan Shehu Man Tijjani 'yan mota a biya masa kujerar zuwa haji, amma mutanen mu suka shiru. Ya ce dan Shehu Tijjani, Shehu Tijjanin nan da ya zo mana da ɗariƙa da istighfari da la ilaha illallah da salatin annabi. Ya ce dan Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ɗin nan da ya zo mana da wannan faila wadda a cikin ta san manzon Allah ne da hidimta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce dan Imam Hassan Cisse, Imam Hassan ɗin nan wanda ya kai faila America kuma ya yi mana tafsirin diwani da turanci. Ya ce dan Shehu Tijjani 'yan mota, Shehu Tijjani 'yan mota ɗin nan wanda ya sadaka tijjariya ya rubuta mana mimiya, amma ya kira sunayensu gaba ɗaya ce dan su mu biya masa kujerar hajji, amma muka kasa. Amma wallahi billahi azim la ilaha illa huwa, ina da yaƙinin da 'yan izala ya roƙa ya ce dan Jafar Adam, dan Abubakar Gumi, dan Albani, dan Ibn Taymiya, wallahi da wannan hajin da shi za a tafi. Wallahi. Amma muka kasa duba mutuncin Shehu Tijjani ɗin nan, muka kasa duba mutuncin Shehu Ibrahim ɗin nan, muka kasa duba mutuncin Imam Hassan da abin da ya mana, muka kasa duba mutuncin Shehu Man Tijjani 'yan mota da abin da ya mana, shiru kake ji. Kuma wallahi tsakanin Lagos da Kano,
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau aiki ya zo kan wannan mutumin, Shehu Anisi, wannan matashi, wanda ya bayyana bisa TikTok shekaru yana kira zuwa ga abauta ma Shehu Inyas. Ya mai da Inyas Allah, yana ganin Inyas yana iya yin duk wani abin da Allah yake yi. Ma'ana dai Inyas shine Allahnsa. Kamar yadda wannan shine da'awa ta masu bin aƙida na haƙiƙa, suna allantar da shehunansu. Ban taɓa yin magana akan shi ba, duk da cewa ina ganin shi yana faɗin maganganu kala-kala. Don ya faɗi magana 100, 99 dukkansu saɓanin gaskiya ne. Yana ƙirƙiro labaru, ƙirƙiro labaru, ya yi ta badawa, ya murje ido, baya jin kunyan kowa, baya jin tsoron kowa, haka yake ta al'amuransa. Wanda wannan shine asalin aƙida ta 'yan haƙiƙa, yi wa Allah ƙarya da yi wa annabi ƙarya da ƙirƙiro abubuwa a dangantawa shehunnai. Wasu abubuwan ma haka suke a rubuce a cikin littattafansu, wasu kuma su suke ƙarawa. To shi wannan nashi salo daban ne da dukkan salon kowanne. Shi tashi ƙirƙirar ta daban ce. Za ku yi mamaki, ban taɓa yin magana kan shi ba yau sai yau. Abin da ya sa wannan bidiyo da ya ɗora akwai abubuwa guda biyu da ya faɗi, shi yasa nake so in mishi magana, in mishi raddi. Kuma wannan abubuwa da ya faɗi, ya ce ‘yan ɗariƙan Tijjaniya sun yi abin kunya, bai ji daɗi ba. Musa mai sana'a, wannan ɗan fim ɗin, ya fito ya ce a biya mishi kujeran hajji don Shehu Tijjani da sauransu, ba su biya mishi ba. Sai ya ce da a ce ‘yan izala ne, ɗan izala ya fito ya ce a biya mishi kujeran hajji don Malam Jafar ko Albani ko Gumi, da ‘yan izala sun biya mishi. To da farko dai Shehu Anisi, ina maka fatan Allah ya shirye ka. A matsayinka na matashi mai ƙwaƙwalwa, mai hikima, mai basira, da a ce za ka tsaya akan Allah ya ce, annabi ya ce, da za ka ɗauki shehunanka a matsayin bayi, ka ɗauke su a matsayin malamai kamar kowane malami, wallahi da la'alla za ka ci moriyar lokacinka da damarka, kuma wasu su ƙaru da kai. Ina maka fatan shiriya, Allah ya sa ka shiryu, ka dawo daga bautan Inyas zuwa ga bautan Ubangijin Inyas. Abu na biyu, abin da ya sa ka ga 'yan ɗariƙa ba su amshi kiran mai sana'a ba, Musa mai sana'a ba, abu ne guda ɗaya: al'umma sun fahimci Allah ne yanzu. Da haka in ba don Allah kace ba, sun fahimci idan kace musu A musu dan Shehu, in sun yi ba dan Allah suka yi ba, babu lada, shirka ne. Da haka da'awar sunna ce mutane suka fahimce ta. To albishirinka, a nan gaba in wani ya fito ya ce a bashi dan Shehu Tijjani ma, ina tabbatar maka sai an bashi kashi. Ba magana a bashi ma, kashi za a bashi in Allah ya yarda. Alhamdulillah, da'awar sunna tana yaɗuwa, mutane suna fahimta cewa ba a roƙon kowa sai Allah, ba a tambaya a wurin kowa a cikin abin da Allah ke badawa sai Allah shi kadai. Abu na biyu da kace yan izala idan suka ce a ba su dan Ja'far ko kuma dan Gumi ko dan Albani za su ba da, ƙarya ne. Mu yan izala in kana so mu baka, ka ce dan Allah, in muna da mu baka, in ba mu da mu ce kai haƙuri. Amma in ka kuskura ka ce mana mu baka dan Malam Ja'far ko dan Dr. Sani ko dan wani malami daga cikin malamai na izala, wallahi ba za mu baka ba. Dan mu tun muna jarirai muka fahimci wannan shirka ne. Da haka da'awa ce ta tauhidi, ta sunna, ta yaɗu, ta shiga ko'ina lungu da saƙo, mutane sun fara fahimtar addini. Shi yasa ba sa tambaya sai Allah. Idan sa'alta fas'alillah. Ko za su tambaye ka, za su ce ka ba mu dan Allah, ba wai ka ba mu dan Shehu ba. Shehunan ku suna da daraja a wurin ku sosai, amma duk darajar Shehu bai kai a roƙe shi abin da bai isa yayi ba, kuma bai kai abota mishi ba. Shehu duk girmansa malami ne, malami ne. In ba malami ba ne, mutum ne kaman kowa. Da haka kada ku ɗauki mutane ku ba su matsayin da Allah bai ba su ba. Allah ka shirye mu.